Salamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Intisar, wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Intisar ta tura shi za ta koma cikin ɗakin ya riƙo ta da sauri ya toshe bakinta ya ja ta suka shiga bedroom ɗinsa ya turo ƙofar ya jingina cikin ƙofar yana mata wani irin kallo ta ce, "Me haka? Ni ka buɗe min ƙofa na fita." Ya ce, "Haƙƙina nake so ki bani yau." Ta zaro ido gabanta na faɗuwa ta ce, "Me haƙƙin ga kuma?" Ya ce, "Bari na nuna miki." Ya kanta ta koma baya da sauri tana cewa, "Wallahi zan maka ihu idan baka buɗe min ƙofa ba." A tsorace ta yi maganar ya kalla mata rara ya ce, "Ki yi mana." Ta girgiza masa kai kamar za ta yi kuka ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri tifa zan je na haɗa ma inna." Ya murmushi yana kare mata kallo rigar bacci ne sky blue mara nauyi iya gwiwa a jikinta mai hannun singlet. Ta saka gashin ta cikin net. Ya lumshe ido ya ce, "Ba naki na tukunna sai ki je ki haɗa mata kicin ɗin ma gaba ɗaya." Za ta yi magana ya ɗaga ta sama kamar wata ‘yar bibi sai kan gado. Ba ƙaramin tsorata ta yi ba cikin muryar kuka ta ce, "Yaya Ali dan Allah ka bari, ni ban san me kike nufi ba." Ya cire jallabiyar sa yana kallo ya ajiye ya ce, "Zan gwada miki abin da nake nufi." Za ta sako da kan gadon ya riƙe ta ta ce, "Wayo na shiga uku." Kissing ɗinta ya shiga yi yana rungume da ita duk da ce ta shiga tura shi amma ya ƙi sakinta. Kuka sosai ta shiga yi ganin abin nasa ba na wasa ba ne. Suka ji inna ta buɗe ƙofar ɗakin Intisar ɗin ta fito tana cewa, "Yau na ga rayuwa daga zuwa a haɗo minti shiru har yanzu." Inna ta riƙe haɓa ta ce, "Lau kuwa duk na ga gaba ɗaya." Sai kuma ta fita ta samu mai gadi tana kallon sa ta ce, "Kai mara mutunci, mai gidan ya dani da kamar ba zai kula ta ba sai kuma ya ce eh." Ta ce, "Amma yarinyar nan an yi ‘yar banza, kun mijinta ta tafi ta bar ni." Ta koma ciki ta haɗa tun da kanta ta koma ɗaki ta ce, "Ikon Allah, amma wannan an yi munafuka." Intisar na jin dawowanta cikin kuka ta ce, "Ka yi ma Allah ka ƙyale ni, na kai mata abin da ta aike ni." Ali bai ma san tana yi ba lokaci ɗaya yanayinsa ya canja ya zama mata kamar wani zautacce duk ita ma ya bi ya kashe mata jiki. Ganin ya soma raba ta da kayanta ya sa ta kankame jikinta na rawa ta ce, "Don Allah ka bari yaya Aliyu ka tausaya min, tsoro nake ji." Ya girgiza kai da ƙyar ya ce, "Please Fatima, ni ma ki tausaya min." Cikin kuka ta ce, "Wallahi ba zan iya ba." Murya can gasa ya ce, "Don Allah fa na ce miki." Ta shiga tura shi jikinta na rawa tana kuka ta ce, "Wayo don Allah don annabi ka tausaya min bana so." Ya faɗa gefenta yana mayar da numfashi ganin tana neman sauka daga kan gadon yasa ya fusgo ta ya rungume ta cikin shashsheka ta ce, "Don Allah ka ji tausayi na ka bari." Da ƙyar ya ce, "Ba abin da zan miki." Duk da hakan bata kwantar da hankalinta ba sai kuka take. Shi da yana rungume da ita idonsa a lumshe hakan ya sa ta shiru sai ajiyar zuciya da take. Suna nan haka har bacci ya ɗauke ta ya kwantar da ita ya lulluɓa mata bargo ya koma ɗaya side ɗin jikinsa a mace ya kwanta. Haka ya kwanta ranar a wahale da ciwon ciki, ita kuwa ta yi ta bacci abinta. Can cikin dare ganin baccin ya gagare shi ya sa ya miƙe ya koma falo ya samu lim ya sha ya kwanta. Da asuba ruwan sanyin gora guda ɗaya ya tashe shi. Ali ya miƙe zaune da sauri yana kallon inna a fusace ya ce, "Me haka?" Ta ce, "So nake ka san na zo gidanka." Ya saki ya miƙe tsaye kamar stairs ya bar nan a tsaye ya bar ta nan tana dariya. Yana shiga ɗakin sa ya tadda Intisar ta fito daga wanka kenan ya kalla agogo ya ga 5 saura minti 10. Ta kasa ƙarasowa cikin ɗakin don towel ɗinsa ne a jikinta. Bata so ya shigo ya tadda ta a ɗakin ba kuma wai nan ita dabara za ta yi ma inna kawai sai da ta farka ta ganta kwance a ɗakin. Bai sake kallon ta ba sai ya shige bathroom ko me ya tuna sai kuma ya fito da sauri. Ita kuwa ta isa kan gado.
Ta sa hannu za ta ɗauki rigar baccinta ta saka, ta koma ɗakinta. Ya ƙarasa kusa da gadon, shi ma ya ɗaura hannu a kan rigar baccin yana kallonta. Ta cire hannunta ta miƙe tsaye, ta ɗauki rigar da net ɗinta ya hanyar ya ɗauki rigar da net ɗinta ya hanyar bathroom da shi, ya buɗe washing machine ya jefa su ciki, sannan ya rufe ƙofar bayan. Da tana kallon abin da yake yi, ta ji kamar ta fasa ihu, ta san iskanci kawai yake sanyi mata. Ta kalli towel ɗin jikinta, yanzu haka za ta fita. Ita gashinta da ke jike ma ya fi damunta. Allah dai ya sa Inna ba ta tashi ba. Kamar tana ɓata lokaci ta kar Inna ta tashi, ya sa ta fita da sauri, ta buɗe ƙofar ɗakin ta hankali ta shiga. Zaune ta tadda Inna kan darduma da carbi a hannu, ta saka TV a gaba. Koya ya kunna mata oho, Intisar ta ji kamar ta nutse don kunya. Inna ta kalle ta ta taɓa baki ta ce, "Ban san baki da kunya ba Intisar su yau. Idan ba rashin kunya ba, kina gani na a gida ki tafi turakar mijinki. Ki kwana daga cewa ki minti. Da kika tashi dawowa kuma sai ki dawo min ɗaure da tawul." Intisar ta galla mata rara ta ce, "Ku ji mun tsohuwar nan, ne zan miki idan ban tafi wajen mijina ba to?" Inna ta buɗe baki. Intisar ta yi dariya, ta ɗauki zani ta cire tawul ɗin jikinta ta ɗaura. Inna ta ce, "Ai ba don jiya dare ya yi ba da ba za ku tashi ku tarar da ni a gidan nan ba." Intisar ba ta tanka mata ba, ta ɗauki hijabinta ta tada sallah. Ko da ta isar ta dai gaida Inna, maimakon ta amsa sai cewa ta yi, "Ni tashi ki haɗa min kayan karyawa. Na yi na bar gidan nan tun kan na fara ganin abin da ya fi ƙarfi na." Intisar za ta yi magana, Aliyu ya buɗe ƙofa ya shigo ɗakin yana kallon Inna. Daga tsayin ya ce, "An tashi lafiya?" Inna ta galla masa rara ta ce, "Ban tashi ba. Haka kake gaida uwarka?" Aliyu ya ce, "Har gidan zan zo ma na rama abin da kika manta su." Intisar ta miƙe ta fita daga ɗakin, ya bi ta da kallo, ya taɓa baki yana kallon Inna ya ce, "'Yar nan ba ku yi mata training mai kyau ba a gida. Bata san ta tashi ta gaida mutum ba da safe." Inna ta ce, "Ai gun uwarka ta gaja ka. Wani Aliyu ya na ji shiru har yanzu ban ganta da ciki ba?" Aliyu ya ce, "Ita ce ta ce ba ta son haihuwa, shi ne ma ya sa zan auro wacce ke son haihuwa." Inna ta yi waje da ido ta ce, "Kamar yaya?" Zai yi magana wayar Inna ta cika ɗaki da ƙara. Ta daga da sauri tare da cewa, "Salamu alaikum." Ya miƙe ya fice daga ɗakin, kicin ya same ta tana haɗa ma Inna bread. Ya ƙaraso kusa da ita yana kallon ta ya ce, "Ke gidan ko ba a koya miki idan kin tashi da safe ki yi gaisuwa ba ko?" Ta taɓa baki bata ko kalle shi ba bare ta ba shi amsa. Kamar zai yi magana sai kuma ya fasa, ya matsa dab da ita ya ce, "Gobe za a zo a yi ma amarya ta gyaran jeren ɗaki. Kuma ta ce ɗakin da yake ciki take so, don haka nake so ki je ki fara fito da kayayyakin ɗakin, ki zaɓi wani ɗakin ki zuba a ciki." Ta yar dariya ta bata ce komai ba, ya ce, "Ina fatan kin gane." Ta masa wani mugun kallo ta juya za ta fita daga kicin ɗin, ya kamo hannunta. Inna na zaune a ɗaki tana kallo bayan ta ci ta yi kat. Intisar kuma na wanke bathroom. Ali ya shigo yana kallon Inna ya ce, "Ina zo mu je idan zaga da ke ki ga gari mana tunda ina gida yau." Inna na kallon sa da mamaki dan ɗazun nan suka gama faɗa. Ta ce, "Kai da gaske? Amma fa ba tuƙin nan naka na ganganci za ka yi da ni ba." Ya ce, "Wallahi a nitse zan tuƙa ki." Da miƙe da sauri tana gyara ɗaurin ɗan kwalinta ta ce, "To ita Intisar ita kaɗai za mu bari a gida? Wai matuwa zai je ya kwaso min kayana ne?" Ya ce, "Eh, zan kira Zainab ta kwaso miki." Ina ta ce, "Intisar, ke ba za ki bane." Ali ya ce, "Ki dai gaya mata me za ta girka miki kafin mu dawo." Ina ta ce, "To ki yi min tuwon semo da miyar kuɓewa." Intisar ta fito tana kallon su, ko kallon ta Ina ba ta yi ba, ta ce, "Sai mun dawo." Ta fice. Ali ya juya ya galla mata rara sannan ya fice shi ma. Mai gadi na buɗe musu gate ya ce, "Yauwa Aliyu, wannan ba mutumin arziki ba ne, jiya kokawa ya dinga yi da ni, ka kore shi." Ya ce, "To Inna." Suna tafiya suna hira, Inna sai kyalkyale dariya take. Duk da Aliyu bai ga abin dariya ba, don hiran ma ba ganewa yake ba. Tafiyar kusan minti 30 suka yi, ya yi fakin yana kallon Inna ya ce, Ta fito in saya miki nama. Inna ta fito da sauri ya ce yawwa ɗan, ta ce yawwa ɗan albarka. Tana kare ma inda suke kallo bakinta a wangale can sai fara'ar da ke fuskarta ya ɓace ta ce, na ai unguwar su Farida ne Aliyu. Ya ce wa ashe kin gane kuma na san za ki iya gane gida. Daga nan kina shan kwana za ki ga gate. In kin koma sai ki ce da Haisam ya siya miki nama dan ban fito da kuɗi ba. Yana kaiwa na ya shige motarsa ya gaba. Inna ta fasa ihu tana salati. Mutanen da ke gun suka taho da sauri suna tambayar lafiya. Intisar na kwance da daddare ya shigo gidan, ita dai ta san babu maganar dawowa na gidan. Tana ji ya buɗe ɗakinsa ya shiga, ta miƙe zaune ta rafka tagumi tana nazarin abin da ya ce mata ɗazu da safe. Ita har lokacin ta kasa gaskata wai Ali aure zai yi nan da kwana 4. Tunanin hakan ya sa hawaye ya cika idonta, tana nan zaune har kusan ƙarfe 1. Ganin bacci ya ƙaurace mata ya sa ta miƙe a sanyaye ta shiga bathroom ta ɗauro alwala ta fito ta fara sallar dare. Da safe tana gaban madubi tana gyara fuskar ta ya shigo ɗakin. Na farko a tarihi Aliyu ya shigo mata ɗaki da sallama. Ta amsa ba tare da ta kalle shi ba. Yana kallon ta babu yabo babu fallasa ya ce kina jina, ki kama kanki, Safina za su zo gidan nan anjima don na san baki da kunya. Bayan haka ban ce ki fita ba ma. Ta ce a kan me zan fita? Ba zan fita ba. Wallahi babu abin da zai hana ni fita. Ya ce shikenan, ni kuma zan ce mata duk abin da kika yi mata ta yi min maganinki. Ya juya ya fice daga ɗakin. Bayan kamar minti 10 ya da yana kallonta ya ce kin ga ɗakina ya yi kama da ɗakin kaya. Kwaman ki wuce ki ɗauke min kayanki da kika ajiye min a ciki ko sai na ɓata miki rai. Za ta ce wani kaya sai ta tuna kayan baccinta da ke ɗakin shi. Ta miƙe fuskar ta ɗaure ta fita ta hanyar ɗakin ya bi ta a baya. Tana shiga ɗakin sa ya jawo ƙofar ya saki ta juya da sauri tana kallon ƙofar. Ta shiga bugawa tana cewa me haka? Ya ce haka za ki tsaya har sai na dawo. Ya rufe nata ɗakin ma da ki sannan ya fice ya bar gidan. Kuka ta fashe ta durƙushe tana ƙare ma ɗakin kallo. Sai sannan ta lura da kayan tea da kek ɗin da ya ajiye mata kan firij sai plantain chips. Ƙarfe 12 ta ji ana shigowa gidan da motoci ta miƙe da sauri. Bayan ta gama cin kukanta ta gaji kwanciyar ta ta yi. Ta ƙarasa jikin windo ta ga manyan motoci shaƙe da kaya har kusan guda uku. Wasu lafiyayyen motoci suka shigo gidan. Manyan mata kusan 10 suka fito suna daga hanci. Sai ga wata motar ma ta shigo. Safina da ƙawayenta suka fito. Daga cikin motar tana gwada musu ta inda za su bi su shiga gidan. Tun aka fara sassauke lafiyayyen furnitures ɗin da aka shigo da Intisar ta sake laluben. Labulen a sanyaye ta koma kan gado ta kwanciyarta tare da lumshe idonta da ta ji ana yana neman kakwalla. Duk suka cika gidan da hayaniya, wasu na sakin magana. Ana ta shigo da kaya ko minti 15 ba a yi ba shigowarsu Anti Nafisa da Zainab suka shigo gidan suna shiga falo duk aka juya ana kallon su. Ba tare da Anti Nafisa ta kalle su ba ta ce sannan ku fa. Zainab kuwa dama ko kallon su ba ta yi ba. Safina da ke kwance kan kujera da ƙawayenta suna hira da shewa ta bi su da wani irin kallon raini, haka ma iyayen nata cikin ɗaga murya. Anti Nafisa ta ce to ina uwar gida sarautar mata kuma ran gida take ne? Zainab ta ce ina za ta iya da wannan hayaniyar anti, ƙila tana cikin ɗaki. Safina da ‘yan uwanta suka bi su da kallo har suka haura sama. Anti Nafisa na cewa gaskiya kamin ina za ta iya da wannan hayaniyar. Wayar Zainab ya ringing ta duba ta ga ya Aliyu. Ta ce ashe dai ya Aliyu na da namba na. Ta daga ya ce ki fito waje ki karɓan muku mukulli. Ta ce na me? Ya ce ban sani ba sannan ya katse kiran. Ta kalli Anti Nafisa da ke buga ƙofar Intisar tana kiranta ta ce wai yaya ya ce na je na karɓi mukulli a waje. Anti Nafisa ta ce na me? Ko tare suka fita da Intisar ɗin ne? Zainab ta ce ƙila, ina zuwa bar na karɓo mukullin. Ta fice da sauri yana cikin mota yana jiran ta ta ƙarasa ya miƙa mata key ɗin ɗakinsa da na Intisar. Ta ce to ina Intisar ɗin? Ya ce in kun buɗe za ku gani.
Ya ja motar sai gaba, ta taɓa baki ta koma cikin gidan. Ɗakin Intisar suka fara buɗewa, babu kowa a ciki, sannan suka buɗe nashi. Tana zaune ta haɗe kai da gwiwa. Suka ƙaraso cikin ɗakin, Anti Nafisa ta ce, "Amma Aliyu ɗan rainin wayo ne. Kulle ki a ɗaki dan ya isa." Zainab ta ɗago kanta tana kallon ta, kuka take. Anti Nafisa ta kalla mata rara ta ce, "Ban san shashancin kuka, lafiya kike?" Ita dai bata ce komai ba. Ta gaida Anti Nafisa, Zainab ta ce, "Me na kuka, Intisar?" Anti Nafisa ta ce, "Maza tashi ki je ki gyara fuskar ki, ki yi kwalliya, kar na ɓata miki rai. Ke dai ba ki gajiya da wannan shegen kukan naki, komai kuka." Ita dai bata ce komai ba, suka bar ɗakin.
Uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku je mu ɗauke da ci.